Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Atiku Abubakar ya yi alƙawarin bin salon mulki irin na marigayi tsohon shugaban ƙasar nan Alhaji Umar Musa 'Yar'adua domin haɗa kan 'yan Najeriya. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Jama'a, sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun kanun labaran. Da alama Atiku Abubakar yana ƙoƙarin kwaɗaito jama'a yayin da ya hango kujerar shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen mai zuwa na 2023. Atiku Abubakar ya yi alƙawarin zai tafi da 'yan sauran jam'iyyu a gwamnatinsa muddin ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Ɗan takarar na PDP Alhaji Atiku Abubakar yana ganin hakan zai kawo zaman lafiya da haɗin kan al'umma, wanda hakan zai kawo bunƙasar arziki a ƙasar. Atiku Abubakar mai neman takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar hamayya ta PDP yana tunanin kafa gwamnatin haɗaka a ƙasar ta Najeriya. Jaridar This Day ta ce Alhaji Abubakar ya bayyana hakan a wani jawabi da ya fitar da kanshi bayan ya gama zantawa da gungun mutane a jihar ta Kano. Ɗan takarar na jam'iyyar PDP ya ce gwamnatinsa za ta tafi da kowa a Najeriya domin haɗin kan al'umma ƙasa baki ɗaya, tare da magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar baki ɗaya. A ganin Atiku Abubakar, ya ce tafiya da kowane ɓangare a gwamnatinsa zai rage zafin saɓani a Najeriya. Da yake jawabi a ranar Talata, mai neman takarar shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauki lokaci yana tattaunawa kan yadda za a shawo kan matsalar tattalin arziki da ya addabi ƙasar. Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan rana. Kada ku manta ku yi mana liking, ku yi mana subscribe, sai wani jikon in Allah ya kai mu.